Idan kai mai son ɗaukan hoto ne, sai ka tashi ka je ta wurin kwata, ka je ka fara yin, ka je ka sa kasuwancin ka a wurin, waye zai saurare ka? Za ka dubi ne ina ne aka fi so, ko kuma a'a, wannan kasuwancin nawa wato a inda ya kamata in yi shi shine ta inda maka. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin shirinmu na wato koyon kasuwanci. Shirin koyon kasuwanci dai, kamar yadda muka sani, shiri ne wanda muka tanadar da shi domin ya faɗakar da al'umma, musamman ma matasanmu na arewacin ƙasar nan, domin su haɓaka, su shiga cikin kasuwanci, su yi linƙaya a cikinsa domin su samu mafita. Wannan rayuwa sai da haka. Wannan shiri kuma yakan zo muku ne ta tashoshinmu na Amta TV, na wato abin da ya kama a Facebook, TikTok, Instagram da sauransu, har ma da abin da ya kama kaman su YouTube. Duka kana iya zuwa ka nemi Amta TV, za ka same mu, za ka bi mu daga episode 1, 2, 3. Yanzu muna episode 4 kenan, wanda za mu kawo muku bayanai musamman na yau. Abin da muke so za mu ɗora daga abin da muka fara farko. Dama mun fara muku ne akan wannan karin, muka ce muku cewa za ka yi conducting market research ɗinka. To market research kuma, kamar yadda muka faɗa muku da farko, wannan a taƙaice shine yadda za ka je ka bincike ya kasuwan yake. To yanzu za mu je ga wato item namu na gaba, wanda shine abin da ya shafi wato develop a market plan. Wato market plan ɗinka yana da muhimmanci. Market plan kuma abin da ake nufi shine tsare-tsaren da ka shirya wa kasuwancinka, yaya kake son ka yi kasuwanci, me yasa za ka yi kasuwanci, kamar yadda na fara muku tun asalin farkon. Yanzu kenan za mu shiga cikin wannan. To abin da nake so mu fahimta a nan shine, idan aka ce za ka yi ka developing market plan ɗinka, ya menene ma market plan ɗin? Wato wannan wani tsari ne wanda za ka yi yadda za ka tafiyar da kasuwancinka, kamar yadda na faɗa. To kuma muna da hanyoyi da za ka cimma wannan burin, hanyoyi guda biyar ne. Na farko shine, na farko za ka identify menene hanyoyi. Na farko shine goal ɗinka, ma'ana na farko goal clarity, wato menene asalin burin da kake so ka cimma idan ka soma wannan kasuwanci. Wani in kai tambaya nan zai ce, "Ah, to in samu kuɗi mana, in samu riba." A'a, wani kasuwancin akan fara shi ne ba wai don riban kuɗin ba ne kawai, domin ka samu connections, ka sami mutane su san ka. Yes, akwai riban, za ka dinga ɗan samun riba, amma menene asalin abin da kake so ka yi? Wannan business ɗin zai iya sa ni ya haɗa ni da wane da wane da wane, wanda nan gaba ma za mu haɗu da manya-manyan 'yan kasuwa irin su Dangote, irin su BUA, irin su wane ne duka. Kaga to na farko zaka iya ka tsara wannan, ka san menene goal ɗinka. Wato goal ɗinka, me kake so ka cimma? In riban ne, wani irin riba kake so ka cimma? Riban kana son long time riba ne ko short time riba? Wato ma'ana riban da zai ɗore ne, ko kuma a'a, kana son ka samu wani riba ne na yanzu yanzu don ka je ka cimma wani burin ka yanzu, ba wai don kasuwancin ya ɗore ba. Duk waɗannan a lokacin da kake tsara market plan ɗinka, wato plan ɗinka, shine zaka yi wannan. Bayan ka yi wannan business plan ɗinka, to sai kuma ka yi ka duba menene target market ɗinka, menene target audience ɗinka, su waye suka fi son irin kasuwancinka. Idan kai mai son ɗaukan hoto ne, sai ka tashi ka je ta wurin kwata, ka je ka fara yin, ka je ka sa kasuwancinka a wurin, waye zai saurare ka? Za ka dubi ne ina ne aka fi so, ko kuma a'a, wannan kasuwancin nawa wato a inda ya kamata in yi shi shine ta inda makarantu suke ko makaranta yake, kamar irin polytechnic ko university ko wani wurin, ta nan ya kamata in yi wannan kasuwanci. Kai sai ka ce a'a, kamar su photocopy, ka ce kana son ka fara kasuwanci na photocopy machine da su typing da sauransu, sai ka tashi kawai sai ka zo ta wani anguwa wanda gaba ɗaya ma ba su ma san menene makaranta ba, kawai sai ka zo ka yi a wurin. Kaga ko ai ka daba ka, domin baka ma san me kake yi ba. To abin da ya kamata ka duba kenan. Na biyu kuma, na uku, sai kuma marketing strategy ɗinka.
Marketing strategy ɗinka, shin wani irin strategy ne za ka adopting wurin tallata kasuwancin naka? Ma'ana, za ka yi amfani da social media ne? Za ka yi amfani da traditional media kamar su rediyo da TV ne? Ko kuma a'a ma za ka yi partnership ne da wasu television ɗin, ko kuma da wa'anda su suka ƙware a gurin tallata kasuwanci? To wa'annan dole ka duba. Sannan na uku kuma sai ka dubi financial projections ɗinka, wato za ka yi forecasting kenan, abin da ake cewa ka create a financial forecast, wato sai ka dubi yaya ne shigowar kuɗinka za su dinga kasancewa. Idan suka yi, ta ina ne za ka dinga kashe su? Idan kana kashewa, nawa kake kashewa? Na kashe kaza, na fara da kaza, na kashe kaza. Duk waɗannan ya kamata ka yi tsarin su. Idan an sayi abu kaza, ya kamata ₦10 kacal, kar ka ce na bari. In kana so ka bar wa wani, kai ka zo da kuɗi daga aljihunka ka biya, ya je record cewa na yi kaza. Domin rashin ajiye record ɗin nan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake sa jikin mai sanyi, ba mu san me muka samu ba, me riban mu ba. Sai ka ga mun yi kasuwanci ma mun samu riba, amma ba mu san mun samu riba ba. To ire-iren wannan ya kamata mu fahimci cewa ya kamata ka san ta ina kuɗinka yake shigowa, ya yake tafiya da sauransu, sannan meye ribanka daga ƙarshe. Duk wa'annan ya kamata ka forecasting, ka sani. Sannan kuma daga ƙarshe akwai operational details ɗinka, wato zaka outlining day to day operation ɗinka, kulliyomin menene zaka rinka yi day to day. Na zo da safe, ga abin da ya kamata in yi daga kaza sai kaza. Kowa ka bashi aikin shi idan kana da ma'aikata ne da yawa. Kuma kai kaɗai ne a gurin, to yaya zan fara? In na yi kaza da safe, na fara zuwa lokaci kaza, ga abin da zan fara yi. To duk wa'annan baka yi su da tsari ba, to shine sai ka zo ka yi kasuwanci ma baka ma san me kake yi ba. To saboda haka kasancewan business plan yana nan da mahimmanci sosai a kasuwanci. Dole ne idan kana son ka yi kasuwanci nagari mai kyau, to dole ne ka shirya business plan mai kyau, ka san menene kake yi a tsarinka saboda ka yi nasara. Amma ka sani fa cewa shi business plan akan iya canja shi lokaci bayan lokaci, domin wani lokaci ka shirya shi a saboda waɗansu dalilai ne ka yi wannan menene business plan ɗinka. Daga baya kuma sai ka zo ka ga tsare-tsaren sun canja, to haka ma business plan ɗinka zai canja. To ka sani cewa business plan yana da mahimmanci a kasuwanci. Ka shirya business plan ɗinka kafin ka fara kasuwanci, yana da kyau sosai. Kamar da na gaya muku, sunana Abdullahi Amon, kuma ina kira a gare mu matasan Arewa, don Allah mu tashi mu zage dantse mu shiga kasuwanci sosai. Ana barin mu baya sosai. Yarbawa sun kama ilimi na boko sun riƙe gam, Inyamurai sun kama kasuwanci, amma mu 'yan Arewa mun kasa gane ma wanne ne mu. Sai dai ba wai ina kushe mai yankan farce ba, mu sai dai suna kasuwanci, mu zo muna yankan farce. To idan za ka yi yankan farce a matsayinka na mai yankan farce, a matsayinka na kasuwanci, to ka kyautata sana'a, ka sa shi kasuwancin yankan farcen ka, ka mahimmantar da shi, ka sa shi ga yanda za ka yi shi. Idan ka zo a ganka tsaf, wataƙila ma ka sa riga da ya fi na wanda kake so ka yanke wa farcen. Idan ka gama, ka karkaɗe, ka nemi wani abu ka wanke wannan yadin da ka sa mishi a kafan, ka sa ka ajiye shi a gefe, sai ka gama kana zaune a wuri ɗaya ma, wallahi mai yankan farce wanda yake so ya yanke farce ya tashi ya biyo kama inda kake, saboda mai kayi tsari mai kyau. Tsari yana sa kasuwanci ya kyau. Saboda haka ina kira a gare mu mu kiyaye, mu kuma sa kasuwanci ya zama mahimmanci a rayuwarmu. Ko da kuwa kana wani irin aiki ne, ko aikin gwamnati kake yi, ka yi ƙoƙari ka sa kasuwanci a gabanka. Sunana Abdullahi Amo, ina kira gare ku dan Allah ku je ku like, ku subscribing a YouTube channel ɗinmu, sannan ku following ɗinmu a su Twitter ɗinmu, sorry, a su TikTok ɗinmu, su Instagram ɗinmu da Facebook ɗinmu. Don Allah ku following ɗinmu domin ku dinga ganin irin abubuwan da muke yi na kasuwanci, domin mu faɗakar, mu hazaƙantar da mutanenmu na Arewa, domin mu tashi mu yi kasuwanci. Na gode. Sunana Abdullahi Amo, a biyu mu a Amta TV.